Uwansa ya je isai da shi a gididdaba shi kamar nama, a yi tsafe-tsafe da jikinsa, shi ya karɓi kuɗin ya dawo kwanta a gidansa yana bacci ko ɗarbaye ko ɗarbaye. Saboda duniya mutum yana son ta, duk wanda ya sa ya shiga gabansa sai ya kashe shi ya wuce. To haka take ita, masu ita a roƙe suke. Dama da wataƙila to yanzu ma ba wata dama dama. Da sarakuna in sarki ya ƙace ta yana sai ci gaba da sarauta, ai duk inda aka yi faɗa namiji sai a kamo masa, a kama masa a zo a yanka shi ya shanye jinin. Wai boka ya ce wai wannan shekarun da yaron zai shi zai ƙara akan nasa, inda ya shanye jinin yaron. Ko ba zai ƙara a nasa ba. In ya fito kafin ya da za shi an kwamake mutane an karkashe, ko ba wanda zai toshe nasa kabarin. Kowa yana nan tafi nasa, nasan yana ne yana jiran sa. To haka duniya take. Masu bin ta ruɗaɗɗun mutane ne, masu hankali sun suka yi hankali da ita, suka ba ta matsayinta cewa nan gurin kasuwa ce. Idan ka zo kasuwa, ƙoƙari kake kayan da ka kasa ka sayar. Amma ka shiga kasuwa ga rumfarka ga kaya, sai ka ƙi kwance kayan, kai kwanciyar ka, kai katuwar shimfiɗar ka a rumfa, ka sa fulo kai kwanciyar ka, kana kallon kowa yana ta kaiwa da kowa, ana ta siye da siyarwa, kai kana kwance ka ce ne hutawa ta nake. Idan dare ya kasuwa ta tashi, da me za ka gida? Ba ka sai da komai ba. To duk wanda ya zo duniyar nan ya ƙi bin abin da Annabi alaihi salatu wasallam suka ce haka yi wa kansa. Ran da mala'ikan ɗaukar ya ɗauki ransa haka zai tafi ba shi da komai, kwanciyarsa iyaye. Amma wanda ya yarda da gaskiya, abin a yanda ka san aka ce yau da daddare a ce an kama mutum takarda, gobe ana neman sa a fada, kuma ya san laifi yayi, sai ba zai bacci ba, ba zai bacci ba. Yasa suka ce dama abu guda biyu baya haɗuwa a cikin zuciya, yaƙini da kuma rashin aiki, ba zai yiwu ba. Duk wanda yake da yaƙini za ga ya tashi ya aiki, amma wanda ba shi da yaƙini ba zai iya aiki ba, ba zai iya ba. Dan duk wanda ya samu wata kansa akan wani bincike haka zai ana za ga yana kama kafa can, yana kama kafa can, ba shi da kwanciyar hankali, sai dan ya tabbata akan wannan. Haka wanda ya san da lahira haka yake, baya sakin jiki. An dinga yake na har sai ana tankwara mutum ana ce yi haƙuri, sai da shi kan wancan kai ke ta hangi. Sai ce wakilahu ma yamna'u anil ibada, duk da neman duniyar a zahiri da kuma burinta a cikin zuci a zahiri kuma kaki neman ta, dukkanin su yamna'u anil ibada, yana hana mutum ga burin ibada. Fa inna nafsa wahida, domin ita rai ɗaya ce, wal qalbu wahidun, kuma zuciya ma ɗaya ce. Fa nisa galibi shay'in, idan rai ko zuciya ta shagala da wani abu in kada an diddihi, to sai kuma ta yanke ga barin kishiyarsa. In ka zo ƙwarya ka cika ta da nono, mai zai shiga kuma? Ai ba zai shiga ba. Ko ka cika ta da ruwa, sai kuma kace kana so ka zama man gyaɗa a cike, ba zai yiwu ba. Sai dai in ɗaya ya fita sannan ɗaya ya zauna. Ko Allah ya zauna a tare da kai ko duniya. In Allah ya zauna duniya ba za ta shiga ba, in duniya ta shiga to Allah ba zai shiga ba. A gani saboda Allah ke yashe mu, Allah ya kare zakatan mu. A kai ina ga a wasu haka na tashi wa sani min al'amurai ne ba. Alhamdulillah. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ce mai sa duniya ta zama dai mu ba ta iya matsayin da take da shi na cewa gona ce za ka yi aiki saboda ita. In kai gin, in kai noma, lokacin da kaka ta yi kaga sai ka girba. Amma in baka noma ba kaka ta yi shikenan. Ta wani ba yake cewa idza anta lam tajra fa absarta hasiban nadimta ala taqsir fi zaman al-bazri. Idan baka yi shuka ba sai ka zo ka ga masu girbi, to a lokacin ne za ka yi nadamar gazawarka a lokacin shuka. Sakacin da kai a lokacin shuka to ba a iya gane shi sai lokacin da ake girbi, kowa yana kawo abincinsa gida, kai sai ka waye gari baka da wannan, to sai mutum yi nadama a kansa. Idan haka ita wannan duniya ya kamata mu kalle ta kallo na basira, mu ba ta kima take da ita, kar mu yadda mu ba ta kima da ta wuce tata. Na farko mu kalle ta kamar da Imam Shafi'i yake cewa inna lillahi ibadan fudana tallaqu dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin wadana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Yace Allah yana da bayi masu hange, masu cikakken hankali, masu zurfin hankali, masu nunannen hankali. Wannan hankalin nasu ke ya ce tsallaqu duniya, duniya suka saki saki uku ko ma li'ani suka yi mata. Dan me yake wa khaful fitana, suka ji tsoron fitinin da suke cikin ta.
Dalilin sa yasa suka tsorata da ita ko ya ce nazaru fiha, sun ɗauke ta sun juya ta cikin ta da bayanta, sai suka gane ba gurin zama ba ne ga duk wani mai hankali rai, ba gurin zama bace ta kowane mai rai, wanda duk ya ɗaure ya sare mata sanda to ka za ta tafi ta bashi, ko zai tafi ya bata. Ba a samu wani ba ne wani ba daga farkon duniya zuwa yau da su suke damawa a duniya. Kurin rawar 'yan mata ce, kowace in ta zo ta taka in ta gama sai ta koma baya. Sai suka gane haka da ke to wannan gurin da ba shi da amana, ba ta taɓa amince wani ba, sun haɗa wata dangantaka ya zarce a cikinta, da ya yi zai wuce, sai ka ji kamar ba a taɓa yin sa ba. Sai ga gurin da da waɗansu suke cin abinci, in zamani i zamani sai ga koma su tarko ba za su iya zama a gurin ba. Sai ka tadda birane sun zama kufai, babu, ta share su tuni, alama ba za ka gani ba, sai an yi muwafaka wata kila irin archaeologist ɗin nan masu ilimin asar, garin binciken sai su samu dan wani kasko a duba ce da kwana an taɓa yin mutane, a je laboratory a ta bincike sai ake shekaru kaza an taɓa yin mutane a gurin, amma ba kamar ba taɓa yin su ba. To da suka ga haka sai suka ce to wannan gurin kogi ne mai tsananin zurfi wanda duk ya zunduma ya tafi kenan. Idan kana son kanka da alheri to samu jirgi ka ɗora mai ƙarfi ka hau, ya ɗauke ka daga wannan gaɓa zuwa ya kai ka inda kake so. Ya ce to a ɗauki kyakkyawan aiki shine jirgin, kowa ya hau to zai kai shi gaji. Amma in ka ƙi ka sare wa duniya sanda kace ita kawai kake nema, to za ka tafi lahira baka da guzuri, kuma an ga rashin amincewarta, rashin amincinta da rashin alkawarinta. Wane ina sharadi shi wani yake nema, to da ka kai burinta daman ka tafi kawai. To ka gurin da yake da wannan ka amince masa. In ɗanka ne abin da ka bari na dukiya kawai shi yake hari. In mace ce wata ma tana mutuwa aka ce ga tukunya mai kyau mai rai irin ta ƙasa a ɗauka a rufe, sai ta ce a kar ku ɗau wannan mai rai ce, dan da wacce ta mutu tukunna. To ka ki Allah saboda irin wannan gurin ko ta ba rufe ka da tukunya ta mai rai ba. Sai ja a wannan tana da rai, sai a ɗauko wacce take mara kyau wacce ta mutu ta huje ko ta tsage tana zuba, sai ce ta za a je a kai. Bayan ta mutu da yan kwanaki, wata ɗaya wata biyu da ta yi mafarkin ka ta kuma mafarkin, sai a je gurin malami a yi mata laya, wata rubutu kar ka ja ta, zai ga tana can na shuka gurin, na shuka maka gurguzu akan kabarinka. To gurin da yake da wannan malam yaushe kuma duk abin da kake takama da shi sai wani ya zo ya maye gurbinsa, shi ke ne ci gaba da harkokinsa kamar ba a taɓa yin ka ba. Kuma duka gama abin da zakin hakan za ta yi maka. To sai ka wannan gurin ya kamata ka yi watsi da shi, ka je inda yake da alkawari in aka riga aka baka daula ba za ta sake kubucewa ba, shine lahira. To haka nake jan hankalin mu akan ne la'akari mu ba ta kima da take da ita, kar mu dama ba duniya kima da bata kai ba. Idan muka ba ta kimar da ba ta ta ba, to abin da yake biyowa ba shine gabnu da Bahaushe yake ta kamun ga. Ubangiji ya faɗi kiyama ita ce yawmu tagabun. Sai mutum ya je ya ba duniya kima ya kula da ita sosai, yana zuwa lahira sai Ubangiji ya ce da shi to ka ba ta kima. Kamar abu ne ana sai da shi ₦10, sai wani zai yau da rai ka yake da kai sai shi miliyan 1. Da ka je za a siya a baka riba, da ka je wata kila miliyan 3 za ka sayar. Sai ka roƙi ka siya miliyan 1, ko ba mai sayan sa sai guri ɗaya. Sai ka je gurin kana kaiwa da rawar jiki, sai aka ce wannan ai kimar sa ₦10 ce, kawo a baka ₦10, in ko ba za ka je ₦10 ba can inda za ka. Wace irin asara kai. To haka duniya take, in ka ba ta kima kana za a lahira Allah ce zalika yawmut tagabun, sai ta ba haka kimar ta take ba, ka ga kimar ta iya abin da zan baka kenan. Duk da na mutum ya asara. To da haka Allah ka kiyaye mu da wannan. Kuma annabi da sai ke ce mu ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha, duniya la'ananniya ce, duk abin da yake cikin ta shi ma haka yake. Amma abin da Allah ya togace illa zikrallahi wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman, sai ambatan Allah, sai abin da ya shafi wannan kamar sada zumunci, kamar gaskiya, kamar riƙon amana, kamar cika alƙawari, kamar riƙe alƙawari, sai kuma malami, sai mai koyon karatu. Su ne kawai a cikin duniya suke da kima a gurin Ubangiji. Amma ka ɗauke waɗannan ba abin da yake da kima da tafi kafin sauro a gurin Allah. So da ka fatan mu shiga daga cikin waɗanda suke da kimar a gurin Ubangiji, kuma fita daga cikin kalami lafiya, mu tafi lahira muna da guzuri. Ko mai ƙoƙari wannan ciwon da Shehu ya faɗa na yanzu na duniyar ka dinga santa, A cikin kokon zuciyarka ko da a fili ba ka so, to Allah ya raba mu da shi. Ko da wannan dama an ce ba za ka iya ba, sai in Allah ya baka ko kuma ka gada. Dan ana gadansa. Iyayenka duniya ba ta dame su ba, sai ka taso kai ma haka. Jikan ka ma ɗanka taso haka, jikan ka ma haka. Shi yasa yake cewa tasayyaru na bikum fa innal irqa dassasu. Da ka samu wannan shikenan ka huta. Duk abin da za a zo a zuba na duniya nan za a zuba ta a dinga taka ba za ta dame ka ba. In za ka je gidan mutum ka tadda gidansa an masa decoration da zinare, ba za ka yi sha'awar kai irin wannan ba. To wannan sai ka samu wafaka daga Ubangiji sannan kake yin wannan. Amma yau da gobe in kana ka rabu da bin ta din, kana ta ƙoƙarin yaƙi don ka samu lahira, a hankali a hankali sai Ubangiji ya dasa wancan ɗin, sai ga duniya ba ta da kima a idanka. Duk abin da za ka yi mata shine ka samu guzuri ka tafi lahira kawai. To Allah ya mana wannan muwafaqar, Allah ya taimake mu da wannan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.
Yan tambayoyi. Wannan yake tambaya yake akan awon igiya da ake a kasuwanci, ya ce sai a baka kaya akan ₦1000.
Ka ta zama cikin wujiga wujiga da hajaran majaran da rashin nutsuwa ba. To wannan Ubangiji ya saurare ka, ya kankare maka zunubi, ya raba ka da sharrinsa, to abin da zai saka maka kenan. Sannan ya ce abin da zai maka na albarka da rahama zai kasance ma la yuhidu bihi wasu wasifin, wanda zai iya siffanta wani abu, yi bayanin bayani na wani abu da Allah ya baka ba zai iya kewaya da shi ba, sai dai haƙura kawai. Wai hasulu laka al'amnu, sannan aminci da ɗumanina, zuciyarka ta samu nutsuwa, ba ko yaushe ka dinga jinka a firgita ba. To Allah zai tabbatar maka da wannan. Wal khalas, da kuma kuɓuta daga cikin laifuffuka da rashin lafiya da abubuwa iri-iri. Wannan jauta nan gusatul ma'asi, ka kuma fita daga mashaƙon saƙo, domin saƙo wato makare makogwaron mutum, kamar yadda mutum zai ci wani abu ya makare masa makogwaro, haka saƙo yake wa mutum a rayuwarsa. Shi rayuwar ta zama ta da baibai, ya kasa samun ci gaba. Wa baliyatiha, da kuma bala'in da yake cikin saƙo fi duniya wal akhirah, a cikin duniya da lahira. Wanda musulman farko ko doki suka zo za su balle a turke in an samu matsala, to sukan rabu da doki su je su yi alola, su yi sallah, su tuba, sannan su dawo su kama. Sun ce duk abin da ka samu na tangarɗa suna ganin wani abu ne tsakaninka da Allah ya zama ya ɓaci, to sai nuna maka wannan alamar don ka gyara. Amma mutum ba mai hankali ba ne ba ma zai fahimci wani abu ake nufi a ciki ba. To zunubi duk abin da ake ciki haka yake wa ɗan adam. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam huɗubarsa ta ƙarshe da yayi lokacin da aka ce ba shi da lafiya har ya kasa fitowa sallah, an ce sai na Bakar radiyallahu anhu ya zo yi sallah. To nan da nan masallaci cika ana ta kuka, aka je a ga masa ce to ai sai na fito, ko ba zai iya tafiya ba. Sai da aka zo sallah sallama aka fito da Fadl ibn Abbas radiyallahu anhu da shi Abbas din radiyallahu da sai na Ali suka zo, sai Abbas radiyallahu da shi ne yake baba a gurinsa ya shiga gaba, aka rufe kansa da mayafi. Sai na Ali zo riƙe kafadarsa ta nan, Al-Fadl ibn Abbas ya riƙe wannan, duk iyalin gidansa ne suka riko shi a daddafe. Aka zo da aka zo sai kasa hawa mimbarin, matattakalar farko sai ya zauna a kai. Shine ce balagani annakum takhafuna min mauti nabiyikum, labari ya iso mun wai kuna jin tsoron rasuwar annabinku. Sai ya ce hal kullida nabiyyu qabli aw hal kullida nabiyyun qabli, shin an dawamar da wani annabi ne gabani na fa kula da fikum, balle ni a dawamar da ni a cikin ku? Sai ce inni lahiqun bi rabbi wa innakum lahiquna bi, ni zan game da Ubangiji na kuma za ku zo ku riske ni. Yace usikum bil muhajirin al awwalin khairan, ne muku wasiya akan ku riƙe wanda suka hijira na farko da alheri. Sannan kuma yawa su muhajiruna wato wasiya akan ansaru su riƙe shi da alheri. To sannan kalmar ta ƙarshe sai ce ina tabbatar muku inna zunuba tughayyiru ni'ama, zunubi tana share ni'ima ko mun yawanta. Duk abu cikin ni'imar da kake ko ta kai teku yawa, inda zaka ci gaba da sabon Allah sai ya share ta, sai ya dawo da kai a rana. Duk abin da zaka yi ba zaka koma cikin wannan ba sai ne ka koma hanyarsa. To shi yasa nan sai ya ga mana in zaka koma ga Allah ka tuba, sai dai share komai, duk bala'o'i da wato mari da kukumi na zunubai gabaki ɗaya zai kau da su. Duk bala'in da mutane suke cikin rashin nutsuwa da Rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da rashin arziki, komai ya taɓarɓare, to zunubai ne. Amma da za a ce babu su, kowa sai ga abin ya wuce kamar tatsuniya. Wannan Allah ya mai iko sai ce wallahu waliyyu tawfiq, Allah shine majibincin gamdakatar wal hidayati da kuma shirya da mannihi da baiwarsa wa fadlihi da falalarsa. To alhamdulillah. To abin da nake gani ni a nan, shawara ta shine wannan addu'o'in tunda cikin littafi suke, da sai a ɗauke su iyakacin addu'o'in, ko a samu a buga su, ko wani gwanin rubutu ya zauna ya rubuta da hannu, ko kuma a buga ta irin keken rubutu na kwamfuta.
Sai sun haɗa kansu gurbe za a iya dokar duk wanda izo ya shigo musulunci da leƙen asiri in ya fita za a masa hukunci, amma mutukar kan malamai ba da yake ba zai a zo a kai musulunci wannan ko ya ga dama sai ce ya riba ba abin da za a iya masa, saboda ba a da ƙarfi. Wannan ya can ya ja jama'a, wancan ya ja jama'a. Kamar na ka taɓa ce mana an taɓa zuwa zaɓe, musulmi biyu suka tsaya, wayannan suka ce ba za a zaɓa ɗan kaza ba, wannan ba za a zaɓa ɗan kaza ba, kafiri guda ɗaya ya tsaya. Haka sai shi wannan ɗaya musulmin ya samu ƙuri'a 24,000, wanda ya samu 26,000, wancan kafirin ya samu 27,000, sai ya mana shi ya ci. Wanda in ka auna sai ka ga musulmi ya haura wancan kafirin da ƙuri'a 23,000, amma saboda sun ka tattala ta, wannan ya tura wancan ya tura wancan, sai ga shi da ƙuri'a 1,000 tak ya hau kansu, su suna da ƙuri'a fiye da tasa so 23,000. Wannan yana cikin babbar musifa da annoba da muke fatan Allah ya mana magani, ko malaman nasu duba Allah su ajiye maslaha da san kai da san zuciya, su dubi maslahar musulunci da al'ummar musulmi. Suna cikin jirgin ruwa yana tambal tambal, teku tana nema ta nutsar da shi, ta ƙoƙari a kai jirgin nan barin salami. So sannan abu na huɗu shine ɗora haraji daidai da adalci. Domin a musulunci ana iya ɗora mutane haraji, amma sai an bi nasi na shari'a an dudduba so ne da komai sannan a ɗora. To sai suka ga yanzu abin mamaki, mu tsarin mu ne yanzu na haraji ba ma irin na turawa ba ne. Dan akwai wanda dattijo muka taɓa da shi a nan gefen jami'a, muka zauna da shi ke ba mu labarin lokacin da turawa suka shigo waye tsawon rai. Sai ce mana ai lokacin turawa idan za a sa maka haraji a gona sai an bi duk gonakinka an yi haƙa haƙi zuwa gwiwar hannu tukunna, an ga irin yanayin gonar, an san irin amfanin da ake samu ko rashin sa. Idan mai kyau ce tana ba da amfani sai a saka maka da ɗan kauri, idan ba ta ba da amfani sai a saka maka kaɗan. Mu a nan yanzu ana haka, wani ne kawai zai kalli kantin ka kuɗin ya ga sai ba sai ce bai zai kaza, ko kana ɗinki tela ne kawai sai lafta maka kuɗi. Sannan kuma su turawa suna kula, yanzu mutanen mu suna karanta social studies a makarantu. Duk wanda ya shiga fara secondary ya karanta social studies. Idan ya karanta social studies akwai maganar wato extended family da kuma nuclear family. Duk wanda ya secondary ya karanta wannan. Abin da yasa ake karanta extended family da nuclear family saboda in ka girma ka zama shugaba ka lura da yadda ake ɗora mutane haraji. Wanda yake da nuclear family shi ne yana daga shi sai matarsa da 'ya'yansa ƙwaya ɗaya ko biyu rak, ko ba zai ɗauko ɗan ɗan uwa ya riƙe ba. Extended family ko yana da 'ya'ya, ya ɗauko ɗan uwa, ya ɗauko ɗan ƙani, ya ɗauko ɗan wan uba, ya ɗauko ɗan ƙanin uba, shi yake ba su ci, yake ba su sha, an ba su da lafiya ya musu magani, ya saka su a makaranta, ya musu uniform, ya sai musu littafi, ya biya musu kuɗin karatu. To yanzu wannan idan yana samun naira miliyan 10 da mai mace ɗaya da 'ya'ya biyu na samun miliyan 10, ka ɗora masa haraji iri ɗaya man da zalunci. To su turawa ma da suke karanta haka suke, wanda yake da extended family ya ɗauko dangin iya da na baba ya riƙe, to sai a ɗora masa haraji rabin na wanda ba shi da wancan, saboda wannan ya ɗauko gwamnati nauyin rabin nauyin gwamnati ya ɗauka. Amma a nan ƙasar ba sa lura da wannan, kana ɗauke da nauyi ne zai su ɗora maka haraji na irin wanda ma ba shi da komai. To kaga ashe mun ga mana ma wato mun zama kawai jemagu, ba mu da tsuntsu, ba mu da dabba, mu ba musulmi ba kafirai ba, mun zama wake wake. To wannan shine dole sai masu hankali, sai an lura da tsarin yadda ake jin ɗora mutane haraji, sannan da kuma karɓar zakka da sadaka ta nafila wanda za a ɗora cikin mutane nan da nan a warware mutane matsalolinsu, kowa zama ya shiga cikin nutsuwa. Yanzu sadakan nafila da za a ce a yi ta, hukuma ta yadda ta yi ta, ta yaɗa a cikin mutane, a sanarwar watsa labarai, a haɗa mutane a gaya musu. Sai shari'ar musulunci tana neman duk wanda ya wata sana'a yana gamawa akwai sadaka a kanta. Idan mace ta tuka tuwo za ta fara sayarwa, akwai shari'a a kanta, sai malmala ta bayar sadaka. Idan ta yi ɗanin ƙosai, akwai shari'a kanta, ɗauki ko ƙwaya biyu ko uku ko huɗu ko biyar ta bayar sadaka. Idan ta jefa ɗan wake, idan ya tafasa na farkon nan, in ta ɗiba akwai buƙatar ta ɗan ɗebi ko da cikin ludayi babba guda ta.
Ta wanke shi ta bayar sadaka. Idan ta kunun tsamiya, ta ɗebi ko da cikin loda ya ko biyu ta bayar sadaka. In ta koko, ta bayar sadaka. Idan kaji suka zuba maka kwai, to akwai buƙatar ka ɗauki kaɗan ka bayar sadaka. In ka tatsi nono a dabbobinka, akwai buƙatar ka ɗebi kaɗan ka bayar sadaka. In nama ne kake da shi, akwai buƙatar ka ɗauki kaɗan ka bayar sadaka. To idan aka ce duk masu sana'ar garin nan kowanne zai yi wannan, mutum nawa ne wanda ba za su iya ci da kansu ba za su ci? To haka ake yin hukuma, haka take yi. Sannan kuma kuɗi kaɗan sai ya game al'umma. Idan misali ta ɗauki kuɗi ta gina kasuwar Sabon Gari gaba ɗaya, ta ce to ku mutane talakawa, na gina muku kasuwar Sabon Gari, za ku dinga biya a hankali, duk wata za ka kawo kaza. Idan dukkan masu rumfunan suka kawo a wata na farko, a wata na biyu, na uku, wannan kuɗin suka zo, sai kuma a je a ci a dubi kasuwar Rimuwa, ita ma sai mata wannan ginin da wannan kuɗin. Kuna kawowa kuma kasuwar Rimi su ma sun fara amfani, su ma su kawo nasu, wannan su kawo, sai a ce a gyara kasuwar Kurmi, sai a ce a gyara kaza, sai a gyara kaza, a gyara kaza. Wannan kuɗin su kaɗai za su dinga wannan ci riba, sai a yi kowa komai. Magana gwamnati ba ta kuɗi ba za ta iya komai, rashin basira ne. Wannan shine irin alherin da musulunci haka ake son, aka san shugabanci, haka ake tafi da al'amura. To sannan na biyar shine takadirul ada, daidaita abin da za a ba kowa. Idan za ku yi rabon kuɗi, za ku yi bajet ɗinku, sai kun la'akari da kowa, sai kun lura da tsofaffi na cikin ku nawa ne, samari nawa ne, maza nawa ne, mata nawa ne, ƙananan yara nawa ne. To da sai an yi nazarin buƙatun tsofaffi, sai an yi nazarin buƙatun samari, sai an yi nazarin buƙatun ƴan mata, sai an yi nazarin buƙatun ƙananan yara. Kowanne a wajen bajet sai an kula da wannan buƙatar, an biya masa ita. Kuma yana za a bar wani ya kwana ya tashi bai ci abinci ba. Dole a fitar da yadda za a yi kowa zama yana samun wani abu. Wannan shine tsari. Wani suna Umar radiyallahu an ce wata rana lokacin zai tafi wannan Kudus din, ya ga wani mutum a bakin hanya yana bara, sai ya tsawa, yace waye wannan zai bata mana ƙasa? Sai ce ni ai ahlul kitabu ne, ba Yahudi ne, saboda jizya zan biya. Sai ce wayo, a ce Umar azalimi ne, ya baka kana da ƙarfi ka ba da jizya ya karɓa, ka tsufa tura ka bara. Akan da Yahudan ya fara mai da shi doka a gurin, yace ba zan tafi ba sai a ba wannan da Yahudan kuɗi, kuma daga kansa duk wani dattijo a iya faɗin ƙasar musulunci duk wata za a dinga ba shi kuɗin cin abinci, ko ya taɓa aikin wani ko bai taɓa yi ba. Sannan ran nan ya taho yana zagawa da daddare da shi da Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhuma, yana zaga, yana zaga, yana zagawa, yana zagawa, sai ya ji wani ayari za su kwana a bajan garin Madina. Tafiya ta kama su, dare yayi, sai ya ji yaro yana kuka a cikin duhu, sai ya leƙa, sai ce baiwar Allah a taimaka a yi rarrashi yaron nan. Sai ta ce to, sai ta rarrashi yaro daina kuka. Yana zaga, yana zaga, sai sake dawowa a wani lokaci, sai yaron yana kuka, sai sake tabawar Allah a duba Allah a rarrashi yaron nan. Sai ta ce to, ta rarrashe shi. Sai sake dawowa kafin asuba, sai yaron yana kuka, dai ki a rarrashe, sai ce gwanan ka dame ni, yaron nan yaye shi ne, kuma lokacin yaye bai ba, saboda amirul mu'minina baya ba ƙananan yara kuɗi sai an yaye su, saboda haka ni kuna da buƙatar samun kuɗin, shi sa na yaye shi. Sai ya zara jikinsa. Sabai suka ce a wannan ranar da aka zo sallar asuba ba su gane abin da ya karanta ba saboda kuka. Suna idarwa ya ce a ce Umar ya yi sanadin mutuwar yara da yawa. Daga yau ya zama doka duk wanda aka yi wa haihuwa a ranar izo ya taɓa daga yana fara ba shi kuɗi allowance ɗin wannan yara. Haka suke yi. To wani wata ne da awar wanda yake bugi daje ke dahu ni balidi ko ya cewa ya maje a yanzu ba zai yiwu. Arzikin Najeriya wanda Allah ya bada shi, idan zai ninka mu yawan mu, an ce mun kai mu miliyan 100 ko, to idan zai ƙara ninka mu mu zama wato ya ninka mu sau 100, wannan arzikin zai ɗauke mu, zai ɗauke mu. Akwai wanda aka hira da wani gwamnan Sokoto wanda zai zamanin gawa, ya yi rubuce-rubuce akan tattalin arziki, ya ce ni na yi gwamna shekara 9, ba wanda ya isa ce ban san administration ba, ce arzikin Najeriya zai in Allah ya ninka 'yan Najeriya ninki 100 zai iya ɗaukar su. Abinda kurin idan mismanagement ne da kuma tyranny kawai, zalunci. Da ina arziki zai tafi a hannunku. Akwai mutumin da a wannan watan yake ce min ya ɗauki fayil ya riƙe da hannunsa, wanda aka yi wa karuwa sata a gida saboda an isa aka ba ta dama ta bada ta kawo kwangilar dutsen guga guda 6 a miliyan 3. Dutsen guga guda 6 a miliyan 3. Akwai wanda ni da shi izo irin magana, kwangila aka ba shi, yace kwangilar nan ta naira 250,000 ce.
Amma ba a tabbatar da ita ba, aka ce sai an yi saboda wani zai samu kaza, wani zai samu kaza. Abin 250,000 da aka mai da shi miliyan 12. Ba dole ba ne talaka su sha wuya, amma da yake da humai ne sai su ɗauka arzikin ba zai iya ɗaukan su ba. Ai da an ce wanda zai zauna ba zai ci kwaban ku ba shi zai hau, wallahi sai kursin za ku da kuɗi. Ni na san haka, sai kursin za ku da kuɗi, saboda abu ne wanda yake sassauƙa. Kuɗin Najeriya suna da albarka har yau. Ka tafi Saudiya ka gani, duk da darajarta da komai, idan ka je yanzu ka sha shayi, ɗan kofi ne yake baka na takarda, ka sha kayar. Amma wannan kofin a nawa yake da kuɗin Najeriya? Ya hura ₦40. A nan Najeriya za ka sha ₦40, wataƙila da ƙwanka da madaraka da burodinka za ka sha, amma a can tsoronsa za ka sha. Sai ka ce kana son madara za a zuba maka, amma a ₦40 da yan kai, ₦40 da yan kai. Kwai ɗin nan in ka tantance sai ka tarar abin ya yi tsada. Lokacin da aka zo wata aka zo ake cewa za a wai ana son hukumar Najeriya ta yi budget ɗin Najeriya akan yanda kafin ƙarshen shekara naira za ta kai, dala za ta kai ₦700. Haka fa suka zo suka shirya wakilan Amurka da kuma Bankin Duniya. Aka zo aka yi wani profesa na Najeriya, wani masanin tattali, sai ya musu wata hikima, sai ba da ₦20 ya ce a so masa Coca-Cola. Da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da Majalisar Amurka aka so Coca-Cola, ya ba da ₦20, aka so Coca-Cola, aka kawo kwalaba guda tare da canjin ₦5. Sai ke musu Amerika nawa ake sai da wannan? Suka ce dala. Sai ga musu kuɗi, ce to mu kuma yanzu gashi a Najeriya irin wancan Coca-Cola ta ku ita ce sun tilika ɗin duk ɗaya, ɗanɗano ɗaya, amma an ba da ₦20 an sayo ta kuma an samu canjin ₦5. Amma ku kuma gashi ku so ku kashe mana kuɗin ƙasa bayan yana da daraja da nauyi. Dole suka haƙura, amma za so suka yi sai an mai da budget. In kuma aka yi akan haka ɗin, kafin shekarar ta shiga Disamba ya zo, sai canjin dala ya koma ₦700 da an yi a haka ɗin. Saboda ilimi ne da kayi haka zai tabbata. To ga shi muna da arziki, amma ta a ce a samu wanda za su iya tafi da shi yadda ya kamata. In an yi wannan za ga abin ya tafi. Kuma na yawan ta bamu misali da wani abu da muka taɓa gani, mu muka jarraba shi muga irin alherinsa, muka gane in dai ba za a yi cuta ba to kuɗi suna da albarka kuma kowa zai samu. Ina tsammanin mafi yawa waɗansu sun sani ba su manta ba, 1995 lokacin da aka yi annoba aka hana alhazai zuwa aikin hajji, sai da aka tura sarkin Kano ya je aka shiga aka fita, sannan aka bar mutane, aka bar wa yansu shekaru daban, aka iyakance wanda ya haura wannan ba zai shiga, wanda bai kai ba zai shiga ba. A wannan lokacin mun yi ƙoƙarin kafa kwamiti wanda za a nemi taimako a taimaka wanda annoba ta samu, saboda mun ga mutane daga Jamus, daga Faransa, har da ƴan matan da ba su da aure sun zo Kano suna taimako. Kace muku muna zaune mu da garinmu da ƴan uwan da suke mutuwa, mu ne muke fama da matsalar, mu sa ba gani ba. In ma dai mu samu ɗaurin gindi na hukuma ba ta nemi ta hana. A ƙarshe dai Allah ya ba mu nasara ta yadda ana yi, amma duk abin da muka samu aka ci a bar abin da muka tara ₦660,000 su ne adadin kuɗin. Amma aka je asibitin Zana, aka yi sansani, aka dinga ba mutane. A nan cikin fage muka ba da sanarwa duk wanda annoba ta sama ya zo gidana ya same ni ko mun dare a faɗa a sai magani ba ka ji. Mutane waɗansu na san a yanzu suna ji daga cikin wanda suka amfana da wannan. Aka yi wannan wanda ya mutu mu ba shi likafani. Asibitin Zana muka je muka tarar da matar da sai ta kun uku daga Bauchi za ta tafi Gusau, mijinta ya mutu, ɗanta ya kamu da sankarau, ta je ƙofar ruwa take tana so a taimake ta a kai ta ba a sadaka. Suka ce wannan ba za a tafi da ke ba, a kai ki asibiti. Sai kai ta asibitin Zana, likita ce bayan da za a sallama wannan. Likita ya riƙe ta aka kwanta da ita, su kuma suka an kwanta da suka tafi. Sai ita kwana uku ba ta sa ƙwaya a bakin ta ba. Muka ganta muka ce kawo roba, ta ce ba ni da ita ko ba ni da abin sayan roba. Daga nan muka ce to za mu dinga taimaka asibitin kullum da safe sai mun kai ruwan fiwa wata da rana ƙwaya 300. Turawan nan kowane sun ba shi fiwa abin nan su wani wata da lemo da biskit, kuma sauran ma'aikata ka dinga ba su alawanci sun shiga mota. Sannan da safe ƙarfe 6 sai mun kai abinci, da magariba sai mun kai abinci. Da muka lissafi sai da muka ba mutum 6,600 da yan kai abinci. Sannan an mutu mu ba da likafani, sai da muka ba mutum 660 likafani. Sannan aka yi mutuwa mu biya kuɗin mota a ɗaugawar a kai. Sannan muka dinga zuwa muna so tukwane, ana ajiye su a Goron Dutse, waɗansu mu kai su makabartun a huhuda su sannan a ajiye saboda kar mutane su ɗauka. Muka yi wannan. Sannan kuma muka zo aka bi har su Jigawa sai da muka taimaka da magunguna da allurai. Muka zo muka sa ake mutane allurai a cikin gari. Muka fitar da fuskoki irin su Gabari, su Goron Dutse, su Gandun Albasa, duk ya zama sansani.
Duk wanda ya kamu ije ko mun dare ya faɗa a yi masa. Aka zo asibitin Murtala aka zauna, nan ma asibitin Murtala an ba mutum mai sunan mutum ya kai mutum 900 da wani abu magani, kowanne daga lokacin da ya kwanta asibitin har zuwa ran da likita zai sallame shi muke ɗaukan nauyinsa. Kuma an sallame shi abin da likita rubuta masa za a bashi, haka za mu tura a bashi. Haka muka je muka yi sansani asibitin Wudil, haka muka yi a na Gezawa, haka muka yi a na Minjibir, haka muka yi a na Ɗanbatta, haka muka yi a na Bichi, haka muka yi a na Gwarzo, haka muka yi a na Rano, haka muka yi a na Tudun da Ɗan Kade, haka muka yi a na Kura. Asibiti ɗaya ne tak ba mu karɓi taimakon ba, shine Dawakin Kudu, da wannan kuɗin 660,000, kuma abin ya zo aka gama kuɗin suka ƙi ƙarewa. Suka ƙi ƙarewa. Shi sa nake ce muku da Allah zai naɗa ba ku waɗanda ba za su karɓi sisin kwabo ba. Amma abin da ya ja maka samu wannan abu uku aka samu. Na farko an samu amana, domin akwai wanda da maganin a gidansa sirar zai fita kwan tana tare, kuma ga maganin katan katan a gidansa, bai ɗauki yaƙi, bai ɗauka yaƙi ya yi cokali ɗaya ya ba ƙasa ba, haka ya kwan. Sai da ya faɗa aka ce a ɗiba a bashi, aka ɗiba da hannu aka bashi, sannan ya tafi ba ƙasa. Sannan an samu haƙuri da juriya, domin wani in ya je ya zauna tun 7 na safe a asibitin Murtala ba ne karɓar sai ya kai 11 dare. Kuma aka samu jin magana, duk wanda muka shata wa magana in ya je gari, in duk garin za su haɗu su gaya masa saɓanin wannan ba zai yadda ba, a kan tamu zai tsaya, sai dai in ya ɗauko shawarar idan mana da ita, in mun ga ta mu aji ta mu sha wacce. To wannan abu uku muka yi wannan nasara. Yanzu muke ga muku inda za a samu shugabanni masu amana, mutanen ƙasar nan kuɗi sai sun ture shi baje baje, kowa sai ya zama cikin kwanciyar hankali, kayan aikin asibiti duk za a zuba muku shi ba tare da wata matsala ba. Wanda ya san in yau da ya ɗauki allura sama da albashinsa ko abin da aka yanke ya samu, ya yi kwanji gobe kiyama sai Allah ya ɗaga shi masa sai da nan ban kada ya saka shi a wuta. Ko Allah ba zai fata ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, haka Allah ya faɗa zai kuma shi yayi. To wannan kenan. Na ƙarshe shine istikfa'ul umana, duk mukamin da zai bayar sai ya ba wanda suka dace. Wannan shine abin da ake so. Saboda haka wannan nake ganin dama su ne ɗan abin da nake ganin zan ce, dan haka nake roƙon nasiha kawai ta ƙarshe zan mana kuma akan siyasar. Na ɗaya dai mutanen da za su yi zaɓe su dubi Allah, su daina duban kuɗi, su daina duban kuɗi. An baka kuɗi cika wakace ne za ka karɓa a iya lokacin za ka kasiyar da shi, amma in ka zaɓi nagartacce iya rawa ‘'ya'yanka da jikokinka har in hihinka ma za ci gaba da cin gajiyar wannan. Sannan kuma wannan zaɓen da kuke yi kar ku ɗauka wuri wata sha, in kai zaɓen gobe kiyama Allah ba zai da kai tambaye ka ba, sai Allah tambaye ka don me kai. Ka tabbatar kana da ansa da zaka gaya wa Allah. Dan haka ko in ka zaɓi bara gurbi ko dan ya kawo kuɗi ya baka, to ka cuci kanka, in ka shiga kabari ba ka da mafita. To haka sai mun yi la'akari da wannan. Kuma in muhimmanci na shugabanci, in baka zaɓi na gari ba to fa ba za ka samu yadda kake buƙata ba. Sai da shugabanci ko yake tafiya. Bana da muka je aikin haji Indonesia, su suka fi kowa zuwa aikin haji, sun je da mutum ya fi 250,000, amma jami'an alhazansa mutum huɗu ne rak su suke tafi da su da iya shugabanci da kuma sahihancin shugabanci. To da haka nake ba da shawara ga wanda za su yi zaɓe lokacin yin rijista ya yi, kowa ya je da kuma adana ta, sannan ki duba mutumin kirki ya jefa mata, ba don kuɗi ba, sai don maslahar kanka da ta iyalinka da ta ƙasar gaba ɗaya. Sannan na uku, na biyu, su wanda za su tsaya zaɓen su ma su dubi Allah. Idan sun tsaya wannan ya fito wato an yi barkatai, kamar da zaka ce ƙananan komai 24 akwai wakilai kusan wanda suke zai tsaya wajen mutum 900. To kaga a wajen wannan akwai buƙatar mutane su yi la'akari, su koyi da mutanen kirki. Lokacin da sai Abubakar da sai Umar radiyallahu anhu aka zo bayan rasuwa Annabi alaihi salam, sai Abubakar ya ce ya naɗa sai Umar ya zama khalifa. Sai Umar ya ce masa ba zan yarda ba, ka fi ni cancanta, saboda ka tunda ka fi ni cancanta kai za ka yi ba ni ba. Saboda ka sai mu koyi da wannan. A nan ƙasar ma da Sardauna da Tafawa Balewa haka suka yi. Sardauna shine jagora, Tafawa Balewa ƙarƙashin sa yake. Sardauna ya fahimci Tafawa Balewa ya fi shi ƙwarewa. Tafiya Ingila da wannan gwagwarmaya da za a yi tana buƙatar ƙwararre. Sai haka Sardauna da kansa iso ka ibarwa Tafawa Balewa. To wannan shi ya kamata mutanen da za su tsaya takarorin nan a duk faɗin jihar nan ko ƙasar nan gaba ɗaya su dinga lura, duk wanda ya sa akwai wanda ya fi cancanta ya haƙura ya bar masa. Dan wani dan maslahar al'umma ake ba dan maslahar kan mutum ba. In dan maslahar ake dan in ko kaga an kito kowa maslahar kansa kawai yake so. Sannan na uku su ne akwai mutanen da Allah ya danka ragama a hannunsu ta harkar siyasa, Allah ya ba su hazi a ciki. Abin da suka ce a yi shi ake, abin da suka ce a bari shi ake bari. Su ne suke kiransu yanzu da harshen mutanen zamani elders.
Su ne elders ɗin nan, Allah ne daga alƙadarin su kuma shi ara musu rana. Su dubi Allah, abubuwan da suka fara fitowa daga gare su daga alamu da masu hankali suke hange, ana an fahimci su kansu jami'an siyasan ba sa son tsaye da mutanen kirki. Duk wanda suka san yana da kirki ba ko a wace karamar hukuma ƙoƙari suke su kauda shi su saka bara gurbi. Kuma za su fito su ga mutum karara in talaka suna kanka ba su zaɓe ka ba in ba matsayi da kai ba. To rana ce Allah ya ba su sai su nemi aljanna da ita ko su kuma wuta. In suka dubi Allah, suka dubi jama'ar ƙasar nan sun daɗe suna shan wuya. Talaka ƙasar nan suna shan wahala fiye da alkima. An ce Najeriya ita ce ta huɗu arzikin man fetur, amma a wajen shan wuya ita ce ta uku a duniya. Ƙasa biyu ce rak take mai shan wahala. To wa'annan shugabanni su ya kamata su in mutumin kirki ki fito wanda zai fidda mutane ga wannan, kar su dinga ɗaukan ba za su samu wani alheri ba tare da shi. Yin wannan alherin da za a yi a shimfiɗa adalci, a shi Allah zai buɗe arziki a ƙasar sosai. Allah ya ba shi kima, ya ɗaga alƙadarinsa idan mutane, ɗaga alƙadarinsa almalawar ɗaga alƙadarinsa a lahira, kuma ya sa bayan su ta kyau. Kuma abin duk da suke so za su samu, za su samu an yi adalci fiye da inda ba a yi adalci ba. Tun haka muke jan hankalinsu su duba Allah, su kyautata, su dinga bari in mutanen kirki sun fito a gurare su dinga bari su suna tsaba, su dinga kau da su ba, suna hana wa mutane samun wa'inda za su cece su. Bai kamata a ce an yi haka ba. To wannan ne a taƙaice su ne nasihohin da zan mana. Kuma magana ta ta ƙarshe shine muna buƙatar yin addu'a akan Allah madaukin sarki ya kalle mu da kallo na jamala, Allah ya kalle mu da kallo na jalala. Wannan hali da muke ciki Allah ya dube mu da jamala sai canja mana. Allah madaukakin sarki ya saka shugabannin da suke mana jagoranci, saka tausayin mu a cikin zukatansu, ya saka adalci a cikin zukatansu, mu kuma ya sa mu zama mun kyautata halayen mu, ɗabi'un mu na ƙin juna da miyagun halayen suke zukatan mu. Allah ya mana gudunmawa da shirya ya gyara su. Allah ya sanya ƙaunar juna a tsakanin mu. Allah ya fita da gaba da ƙiya da hassada da ganin ƙyashi a tsakanin al'ummar musulmi. Allah ya samu daga cikin allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Dan uwan wanda suka mutu a hadarin jirgin saman nan, Allah ya sa da sun yi shahada musulmi ciki, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma ta shafi ƴan uwansu, Allah ka mai musu kafara, Allah ka ɗaga alƙadarinsa a gurinka. Wanda kuma suka taimaka, tunda mun ji labarin waɗansu masu kuɗi sun ta taimaka, duk wani wanda ya rasu sun ba shi naira 250,000 50, Allah ya ninninka musu, Allah ya ƙara wa arzikinsu albarka, ya ƙara musu ƙaunar al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna roƙonka Ubangiji, irin yadda musulmi suke shan wahala a duniya, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka taimake mu. Amurka Allah ka mana maganinta. Dan alƙa'ida wanda suka zama na tara ta ƙi faruwa, na binne ta ƙi binnuwa, Allah ka ƙara buwa yadda su su fi ƙarfin Amurka ɗin. Don yau Amurka ta rasa yadda za ta yi. Duk abin take takama na ƙarfi yau ya ƙare. Magana barazana ko su kawo kansu ko za mu musu maganin su da kaza babu. Ba Amerika ga hoton Usama sai ga ana faɗuwa, ana tuntsirawa, ana faɗuwa, ana tashi, ana dafa ƙeya. To Allah ka ƙara musu razani, ka ƙara musu tashin hankali, kuma Allah ka rugurguza su, Allah ka mana maganin sharrin su. Wayannan su kuma Allah ka ba su iko wanda za su karɓe ƙasar Afghanistan ga baki ɗaya daga hannun Northern Alliance, sake shimfiɗa daula irin ta musulunci. Inda musulmi suke Allah ka ba su goyon baya, Allah ka taimake su, Allah ka ɗaukaka alƙadarin al'ummar musulmi. Duk inda kafirai suke mana ƙulle-ƙulle, Allah ka san su, mu roƙe ka warware shi, kuma ka mai da sharrin akan wanda suke ƙullawa. Allah ka ceci al'ummar musulmi, Allah ka yi mana gata, ka gafarta magabatan da su riga mu gidan gaskiya. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, ka mai da ita kafara. Waɗanda ba ta tashi ba ce ka sa cika da imani. Allah ka kare lafiyar mu, ka inganta ta, ka ba mu ikon sarrafa ta inda kake so. Idan mutum mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka mana alfarma zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gobe alkiyama. Allah kuma ka maimaita mana wa nanu fi islamin wa izin wa mana'a. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ɓata gari ‘yan ƙirƙirar ƙarya.